Bane mu zo gaban waɗanda ba mu ta cin mutuncin juna. In dai kana bibiyar social media, abin za ga baya maka daɗi. Ba haka ya kamata ba, don waɗancan suna kashewa su rube ba a sani ba, mu kuma kullum aikin zagin juna. Babban malami da mu a wurinmu, in kai malami ne, malami ne, kuma Profeso Ibrahim Makari, liman babban masallacin Abuja, ya yi wani bayani wanda an datso wani ɓangare na bayanin an sa, shine nake so in ba da shawara. Da yawa za ka ga mutum ya fito yana cewa malam ya ba da fatawa ta a aikata zina. Don Allah, malamin addini zai ba da fatawa don a aikata zina haka kawai ya fito duniya da kuma irin matsayin da yake? Yana son mu gyara zamantakewar mu. Wasu ba za su ji daɗi ba saboda ciwon ƙungiyanci ko ciwon ɓangaranci, amma dole ne mu faɗa wa junanmu gaskiya. Idan ba haka ba, al'amuran za su zo su gagare mu. Yadda kake ganin malaminka babba, shi ma haka mabiyansa suke ganin sa babba. Ana gane wannan ko? To akwai inda masu wannan magana sun saurari fatawar malamai. Wannan fatawa ce daga malamai Ahlus sunna na duniya. Maganar da ya faɗa wanda na ji, ni abin da na fahimta, yayi magana ne akan yanayi na yunwa yana iya kai mace ta karɓi kuɗi don ta ci abinci a babi na matsuwa. Muna gane wannan shine abin da ya magana akai, amma saba abin da ake faɗa a fahimta ta sabanin abin da ya faɗa ne. To ga dai fatawan malaman ɓangaren shine hukunci na ko aikata zina lisaddin ramak ga wanda yunwa ta fitina masa ko macen da yunwa ta fitina mata. Ga hukuncin a gurguje. An yi tambaya doguwa, malamai sun yi bayani cewa ga haramcin zina, ga ayoyi da ainihin hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramcin zina. Duk malaman sun yi bayani a nan. Daga ƙarshe ina so in kawo ƙarshen magana ne saboda in ba malam dama ya ci gaba da karatu. Mu ɗauki ƙarshen magana bayan duk waɗannan dalilai da suka nuna haramcin zina daga ayoyi da hadisai da kuma yaɗa ta cikin mutane, ga abin da malamai suke cewa wa min hadha aljanib yumkinu an na'tabira alhadith almushara ilayhi dalilan li hadha, li'anna hala tilka mar'a, waccan mata yake ishara wanda suka zo, in za ku tuna ana karanta Riyadu Salihina nan ko ba akwai wata mata ba cikin mata guda uku wanda ta zo wajen ɗan uwanta ya taimake ta, ko ya ce sai ta ba da kanta? Duk mun san wannan ai. Daga ƙarshe da ta matsu ai ta dawo ta ba da kanta ɗin. Shi da kanshi ya ce da farko ta ƙiyata, ya nuna cewa ba mazinaciya ba ce, amma da matsi ya kai matsi ba sai ta yadda, amma kuma da ya zo zai aikata sai ta masa wa'azi, shi kuma sai ya yi mai sai ya wa'aztu. To ishara ga waccan abin da ya faru, wato annaha kanat fi halin dirar, ita waccan matar ai matsuwa ta yi ne, ta shiga cikin matsin da ba yadda ta iya, bi dalili annaha imtana'at ko awwalan min zalika, domin da farko ta kiyarda ayi alfasha din, ta kiyarda. Falamma asabat halfaqa, mu ji magana, a lokacin da talauci ya matsa mata, wafaqat, sai ta yadda ayi lalata da ita a bata abinci. Muna ganewa? Ba fa wannan ana ƙarfafa ba ne, abu ne ya faru, an yi haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Amma karatun da ke cikin wancan hadisin ana so a gwada maka jin tsoron mutum, an tsoratar da shi Allah, ya bar aikata alfasha domin Allah, ga kuma abin da ya samu, ba shine asali ba. Amma duk da haka malamai sun kafa hujja cewa matan nan ai ta matsu ne ta dawo ta ainihin ba da kanta. Don haka nan ko wato ya ce shi dan baffanta ya ce fa aratuha ala nafsiha, ni na neme ta ba ita matar ta neme shi ba, ni na neme ta. Famtana atminni, ta kiyarda, hatta alamat biha sanatun min as-sinin. Duk mun san wannan hadisin. To shine malaman suke cewa wa ammal mar'a, to mu ji magana, in za ka yi ma wani adalci kai masa adalci. Sai ce ita wannan mata ko duk matar da ta kafu ala nafsiha halal, take ji wa kanta tsoron kar ta mutu, minal ju'i, minal mai minal ju'i, saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, bata samu wanda zai bata abinci ba ta toshe yunwarta, illa liman yatlubuha Liman yatlubu minha zina, sai wanda yake neman zina a wurinta. Muna ganewa, bata samu, za ta mutu da yunwa, bata samu wanda zai bata abincin da zai toshe wannan yunwan ba, sai mutum ɗaya, shine wanda ya neme ta da alfasha. In ta yadda ga abinci, in bata yadda ba, ba abinci. Fa innahu yasubu laha zalika, hakan na halatta gare ta, ba ya zama halal ba, bi ma'ana ƙofa ta buɗu gare ta a babin lalura. Wannan fafatawa daga malaman sunna. Yasubu laha zalika lil khawfi ala nafsiha, saboda tana ji wa kanta tsoron mutuwa, wa yasira halaha halul mukrihi, hukuncin ta ɗaya da matar da aka yi wa zina dole, da wadda aka kama aka yi wa zina dole, da ita wannan mata matsayin su ɗaya. Domin ita ma bata yi dan so ba, wacce ma bata yi ba dan me, ita ma dan so ba. Don haka nan wato bi takhawifil qatl, saboda tsoron kada ta mutu. Don haka ya jama'a, ko da mutum ɗan dariƙa ne, kai baka dariƙa, idan ya faɗi magana, ko dai ka nemi cikakken maganar ka saurara, amma bai yiwuwa don mutum baya ko ƙungiyarka ko tafiyar ku ba ɗaya ba, duk abin da wani ya faɗa sai ya zama wata rigima ƙasa ta tashi. Wannan abin ba zai taimake mu ba. Jama'a muna gane wannan. Mu saurari abin wannan fafatawa tambaya aka yi majalisar malaman duniya. Aka tambaye su bayan sun yi bayani akan illar zina, sun yi bayani sun tsoratar, daga ƙarshe sai suka ce duk matar da ta ga lallai za ta mutu kuma ta rasa abinci, hakan na iya buɗe ƙofa gare ta ta aikata don ta ci abinci kar ta mutu, kada ta bari ta mutu. Jama'a muna fahimtar wannan? Don haka in baka in fata kuma in fata mutum bai maka ba, sai ka scroll kai mai, sai ka wuce. Amma duk abin da wani ya faɗa, in ɗan izala ya magana, ko mun kyan magana, ɗan ɗariƙa zai ce ba haka ba. Idan ɗan ɗariƙa ya magana, wannan ba mu koyi adalci. Allah ya ba mu iko mu gyara. So wannan shine ɗan tsokaci da.